الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna wa Allah godiya da ya haɗa mu a yau 24 ga watan Ramadan, shekara 1436 bayan hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. 11 kenan ga watan bakwai na shekara ta 2015 miladiya. A nan Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa a nan Bauchi, inda muke gabatar da karatun Alkur'ani wanda muke cikin Suratul Ma'ida. Mun tsaya ne a aya ta 71, yau za mu tashi a aya ta 81, yau za mu tashi a aya ta 82 in Allah so. Mu je.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا، ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى، ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ubangiji ya ce latajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu yahud. Lallai zaka samu waɗanda suka fi tsananta gaba da adawa ga waɗanda suka yi imani su ne Yahudawa, wallazina ashraku, da su da waɗanda suka yi shirka, wato mushrikai kenan. Wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lillazina amanu. Hakika kuma zaka samu waɗanda suka fi kusanci na ƙauna ga waɗanda suka yi imani, allazina qalu inna nasara, su ne waɗanda suka ce mu nasara ne, wato kiristoci. Zalika bi anna minhum qissisin. Wannan ya tabbata ne saboda daga cikinsu su mabiya addinin nasara akwai malamai daga cikinsu, wa ruhbanan, akwai masu keɓance kansu domin su rinka ibada, wa annahum la yastakbirun, kuma su ba mutane bane waɗanda suke da girman kai. Bacin abin da Allah ya ta gaya mana a cikin wannan sura na ɗabi'un Yahudawa da halayensu, waɗanda ɓangare ɗaya ne ko reshe ɗaya ne daga cikin rassa guda biyu na waɗanda ake cewa ahlul kitab, ma'abota littafi. Mun sha faɗa cewa waɗanda ake nufi da ahlul kitab su ne ko dai Yahudawa waɗanda suke bin shari'ar Annabi Musa da aka saukar a cikin Attaura, ko kuma Nasara wanda su ne Kiristoci waɗanda suke bin shari'ar Annabi Isa da aka saukar a cikin Injila. Waɗannan ɓangarori guda biyu waɗanda suke jingina kansu ga littattafai waɗanda aka bawa annabawa na baya, su ake ce musu ahlul kitab, wato ma'abota littafi. To an sha yin magana akan Yahudawa a baya, kuma duk abin da Allah ya faɗa galibi akan Yahudawa a cikin wannan sura na zargi ne da aibantawa da faɗan abubuwa na laifuffuka da ta'addanci irin nasu. Sannan a nan baya kaɗan kuma Allah ya yi magana akan mabiya addinin Nasara, su ne Kiristoci.
Allah ya gaya mana cewa abin da suke kai ɗin nan na cewa Annabi Isa ɗan Allah ne, ko cewa Annabi Isa ɗaya ne daga cikin uku na Ubangiji, wannan abun kafirci ne. Wannan mun karanta shi kuma mun yi bayani a kai, wanda muka tabbatar da cewa ko littafin Injila da suka yi imani da shi bai zo da wannan zance cewa Allah uku ba ne, kuma bai zo da wannan zance cewa Annabi Isa Allah ba ne, kuma bai zo da wannan zance cewa Annabi Isa ɗan Allah ba ne. Sai dai abubuwan da wasu daga cikinsu a baya suka ƙara wanda yake shigar da wannan. Amma ko da abin da aka ƙara ɗin har yanzu ba a isa an shigar da cewa Annabi Isa da kansa ya ce shi Allah ba ne ko ya ce shi a bauta masa. Wannan gaba ɗaya cikin Injila ko ta da ko ta yanzu babu inda yake kunshe da wannan. To yanzu kuma sai Allah yake so ya raba mana bambanci tsakanin Ahlul kitabi, Yahudawa da Kiristoci. Shin su wane ne waɗanda wajen alaƙa tsakanin musulmi da su, su wane ne waɗanda suka fi kusanci wajen alaƙa? Kowa daga cikinsu masu bin addinai ne mabambanta. Allah ya raba su a inda ya ce innal ladhina amanu wal ladhina hadu wan nasara. Kaga ya raba, ya ce da musulmi da Yahudawa da Kiristoci, duk da cewa Yahudawa da Kiristoci in ka hada zaka ce Ahlul kitabi, ma abota littafi. A wani wuri Allah ya hada su duka, ya ce su Ahlul kitabi gaba ɗaya ya halatta saboda sun yi imani da Allah a jumlace irin imanin da muka yi da shi, sun yi imani da annabawan Allah in banda cewa waɗansu su suna tsame waɗansu su ce banda su, sannan kuma sun yi imani da littafi da Allah ya saukar wa wasu daga cikin annabawa. To wannan yasa sai ake ce musu Ahlul kitabi. Wannan haɗuwa da muka yi da su akan wasu abubuwa shi yasa Allah ya ce ya halarta a samu auratayya tsakaninmu da su ta yanda musulmi zai iya auren ahlul kitab, kuma za a iya cin yanka a tsakaninmu da su ta yanda za su iya cin yankanmu za mu iya cin yankansu. Wa ta'amul ladhina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum. Wannan wuraren da Allah ya haɗa su duka iri ɗaya kenan. Sannan Allah ya haɗa su akan cewa duk abin da suke kai dukansu kafirci ne na jingina wa Allah ɗa. Yahudawa suna ce Uzairu ɗan Allah ne, su kuma Kiristoci suna ce Annabi Isa ɗan Allah ne. Wannan abun duka Allah ya kira shi da suna kafirci ne. Amma kuma Allah ya raba tsakaninsu a waɗansu wuraren, inda Allah Maɗaukakin sarki a nan wurin inda za mu ji inda Allah ya bambanta tsakaninsu a wajen ta'addanci da zalunci da cin zali da gaba akan musulmi da yawan jawo fitina. To Allah yake gaya mana cewa a tsakanin waɗannan mabiya addinai guda biyu, Yahudawa suna nesa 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 da mu. Kai a cikin dukkan mabiya addini na duniya, Yahudawa su ne suka fi nisa da mu. Sannan Allah yake gaya mana a cikin wannan aya abinda za mu ji daga cikin mabiya addinai na duniya gaba ɗaya, Kiristoci su ne wanda suka fi kusa da mu. Jama'a ana fahimta? A wajen mu'amala da kuma wajen wato abubuwa da muka haɗu da su, wajen ra'fatun fil qalb, tausayi da jin kai da kuma rashin gaba mai tsanani. Allah ya ce dukkan mabiya addinai na duniya waɗanda suka fi dama daman kusa da musulmi su ne Kiristoci. Jama'a an fahimta? Shine a nan Allah yake ce mana latajidanna ashadda nasi adawatan lillazina amanu yahud. Tabbas waɗanda suka fi kowa tsananin gaba ga muminai musulmi kenan su ne Yahudawa. Wannan alal itlaqi a duk duniya babu wanda ya fi gaba da musulmi kamar ba Yahude. An fahimta ko? Kamar yadda Sa'id ibn Jubair, Allah ya ƙara rahama a gare shi, yake cewa wannan ayar nazalat fi wafdin ba'athahum an-Najashi ila an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama liyasma'u kalamahu wa yaraw sifati. Wannan ayoyi da zamu karanta an saukar da su ne saboda waɗansu mutane waɗanda Annajashi, wanda zamu zo mu ji labarin sa waye Annajashi a nan gaba, ya tura su, wanda sarki ne wanda yake kingdom ɗin Kiristoci wadda take Habasha. Sai ya aike su zuwa wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama domin su je su saurari me yake faɗa, sannan kuma su yi muƙarana tsakanin abin da suke karantawa a cikin littafinsu na Injila akan siffofin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, su gani shin da gaske akwai siffofin nan akan wannan mutumin. Don haka waɗannan tawaga da sarki ya tura suka je suka gani, Suka saurare shi, suka saurari Alƙur'ani. Falamma ra'auhu, da suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa qara'a alaihimul Qur'an, manzon Allah ya karanta musu Alqur'ani, aslamu, dukkan su sai suka musulunta. Wa bakau, suka yi kuka, wa khasha'u, kuma suka ji tsoron Allah sosai, tsoron Allah ya shiga jikinsu. Thumma raja'u ila Najashi, suka dawo wurin Najashi bayan sun musulunta, suka bashi labarin abin da suka ji da abin da suka gani. Sannan kuma Najashi shi ma sai ya yi imani, da shi da mutanen da suke wurin gaba ɗaya suka yi imani ga Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, an fahimta? Akan waɗannan ne Allah ya saukar da waɗannan ayoyi. Shine Allah yake ce mana: latajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu al yahud. Zaka samu waɗanda suka fi kowa tsananin gaba da adawa ga waɗanda suka yi imani, zaka samu Yahudawa ne. Yace ma zaka illa li anna kufral Yahudi kufru inad. Ba don komai ba sai don saboda Yahudawa kafircin su kafirci ne na taurin kai, ba wai don ba su gane ba. Wa juhud, da kuma tsananin musu da ƙin gaskiya, sannan kuma da toshe gaskiyar da hana ta ta yi aiki. Wannan shi yasa Allah ya ce suka zama sun fi kowa tsananin gaba ga musulmi, saboda sun fi kowa sanin menene musulunci, sun fi kowa sanin menene saƙon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma saboda dalilin wannan ne yasa ya ce wali hadha qatalu kathiran min al-anbiya, saboda tsananin taurin kansu da ƙin gaskiyarsu yasa suka kashe da yawa daga cikin annabawan Allah ma. Mutumin da ya kashe annabi, ballantana yi gaba da musulmi, wanne ne dama dama? Hatta hammu bi qatl Rasulillahi sallallahu alaihi, har ma suka yi ƙoƙarin sai sun kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma a cikin tarihi ba a samu inda aka samu wasu daga cikin Kiristoci sun yi plotting ɗin kashe manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, duk da cewa ya rayu da waɗansu daga cikin Kiristoci, sannan an samu saƙonni nasa daga gare shi zuwa gare su, sannan kuma an samu wato diplomatic relations tsakanin Annabi sallama da waɗansu ƙasashe na Kiristoci kamar yadda za mu ji. Amma ba a samu cewa sun shirya wani abu na makirci irin wanda Yahudawa suka shirya ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Sun shirya za su kashe shi, sun sa masa guba a cikin abinci don ya ci ya mutu, sun yi masa sihiri. Wannan sihirin da kowa ya san a sanadiyarsa ne aka saukar da qul huwallahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq da qul a'udhu birabbin nas, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wata irin cuta wanda bai taɓa yin irin ta ba, sakamakon wato wani tsafi da Labid ibn al-Asam ya shirya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ba Yahude ne, akan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haukace ko ya mutu. Amma Allah maɗaukakin sarki ya zo ya kare shi bayan an saukar masa da waɗannan surorin. Wannan shi ya tabbatar da cewa gabar da Yahudawa suke da ita ga musulmi ta fi tsanani sama da gabar da kowane mabiyin addini a duniya yake da shi gare su. Sai Allah ya ce wallazina ashraku, sannan sai waɗanda kuma suka yi shirka, su ne masu bautar gunki, ko waɗanda ake ce musu arna, ko waɗanda ake ce musu maguzawa. Waɗannan su ne na biyu wajen gaba da musulmi, saboda su ne waɗanda suka yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun farkon annabtarsa. Su ne waɗanda suka kore shi daga garinsu yadda yake mahaifarsa, kuma yake da cikakken citizenship a matsayinsa na asalin ɗan ƙasa kaka da kakanni. Amma suka ce ba zai zauna ba, in kuma ya zauna za su kashe shi. Aka kore shi daga garin, ya fita ya bar garin. Shi da kansa kuma yana cewa wannan gari da zan fita, anti ahabbul biladi ilai, nan ne inda na fi so a duk duniya, walaula anna qaumaki akhrajuni minki ma kharajtu, inda ba don an kore ni da ƙarfi ba da ba zan fita ba. Don haka haka aka kore shi ba don komai ba sai don saboda ya ce wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Don haka aka kore shi, ya tattara ina sai ina sai ya tattara waɗanda suka bi shi suka yi imani da shi, alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah. Aka kore su daga gidajensu, kuma ya tattara ya koma Madina. Madina suka karɓe shi. A lokacin da yake Makka bai san Yahudawa ba, bai yi alaka da su ta zaman tare ba, sai da je Madina ya same su. Su ne waɗanda muka karanta a kansu na Banu Quraiza da Banu Qainuqa da Banu Nadir. Amma zamansa da su Ya sa sun bashi wahala kuma sun bashi ciwon kai sama da wanda Qurayshawa a Makka suka bashi. Shi yasa Allah ya ce waɗannan da ka samu a yanzu su suka fi tsananin gaba da kai da mabiya addininka sama da waɗancan da ka bari, waɗanda suka kore ka a garinka kuma suka yi niyan su kashe ka. Jama'a, an fahimta? Don haka su alladhina ashraku su ne na biyu a wajen tsananin gaba da musulmi, sai ka haɗa kuma da duk sauran mabiya addini ko ma waye ne. Wannan shi yasa ko a yanzu a waƙi'in duniya zaka ga waɗanda suka fi kowa ta'addanci da kisan musulmi a duniya su ne Yahudawa. Sannan daga su kuma sai alladhina ashraku, su ne waɗanda suke wato waɗanda suke bautar gunki, kamar abin da yake faruwa yanzu a Bama wanda kowa ya sani da sauransu, da kuma abubuwan da suke faruwa yanzu a China na waɗansu musulmi da ake hana su 'yancin addini, kuma a hana su ma yin azumi, a hana su nuna addini, da kuma waɗansu kuma yankuna na duniya waɗanda duka musulmi suke samun persecutions daga wurin arna waɗanda ba musulmi ba. To amma za a iya samu a yanzu, wanda shi kuma sai can gaba ne za mu ji, waɗansu daga cikin mabiya addinin Kirista waɗanda su kuma za su kwaikwayi irin abin da Yahudawa suke yi, ko su kwaikwayi abin da su mabiya addinin bautar gumaka suke yi, su ma sai ya zama sun yi irin wannan gabar da musulmi, ko har ya zama ma suna kashe-kashe, suna ta'addanci akan musulmi, kamar yadda waɗansu daga cikin wato ƙasashe na Turawa a yanzu suke yi, kamar Amerika a gaba da su, wanda asalinsu mabiya addinin Kirista ne sama da yadda suke bin, sama da yadda ake samun mabiya addinin Yahudanci daga cikinsu. To wannan ɗabi'ar da duk kaga an yi a ko'ina ne, kaga mabiya addinin Kirista suna kashe musulmi, suna hana su 'yancin addini, kamar yadda yake a Rasha da ƙasashen da suke ƙarƙashin Soviet Union na da, waɗanda suka sha wahala, kamar ƙasar Chechenia da dukan kun sani da abin da ya faru da su a baya. Inda har an samu mabiya addinin Kirista ne suka yi musu, to wannan abin ba su gada a wurin kakanninsu Kiristoci na da ba. Kuma wannan ɗabi'ar sun koya ne a wurin Yahudawa, amma ba asalin ɗabi'arsu ba ce, kuma ba ɗabi'ar addininsu ba ce. Kuma ko da a nan ƙasar ne, inda kaga Kiristoci suna yin abubuwa na ta'addanci, ko kuma kaga Kiristoci suna yin abubuwa na tsananin gaba akan musulmi, to ba asalin ɗabi'ar addinin Kirista ba ne. Jama'a, an fahimci wannan? Duk wanda kaga suna wannan sun koya ne a wurin Yahudawa, amma a da ba haka ba ne. Shine Allah ya ce mana: wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara. Waɗanda zaka samu sun fi kowa kusanci da waɗanda suka yi imani su ne waɗanda suka ce mu mabiya addinin Nasara ne. Shine Ibnu Kathir ya ce ay alladhina za'amu annahum nasara min atba'il Masih. Yace Allah yana nufin waɗanda suke riyawa cewa su suna bin addinin Annabi Isa Almasihu, wa ala minhaji injilihi, kuma suna nan akan koyarwar injilarsa. Fihim mawaddatul lil Islami wa ahlihi fil jumla. Yace asalin addinin Kirista da mabiya addinin Kirista suna ƙaunar addinin Musulunci da ma'abota da mabiya addinin Musulunci. Bari sake karanta wannan kuji da kyau. Yace fihim mawaddatul lil Islam, zaka samu suna ƙaunar addinin Musulunci, wa ahlihi, kuma suna ƙaunar musulmai mabiya addinin Musulunci, fil jumla, in ka hada a jumlace, a dunkule. Duk da cewa ana samun ɗaiɗaiku daga cikinsu, ko wani yanki daga cikinsu, ko a wani zamani daga cikin zamuna a samu waɗansu sun taɓe daga asalin wannan asalin, sai a iya samu sun kauce. Amma asali, fundamentally, addinin Kirista ba a gina shi akan gaba da musulmi ba. Jama'a, an gane wannan ko? Wa ma dhaka illa lima fi qulubihim idh kanu ala dinil Masih min ar-riqqati war ra'fa. Yace ba don komi ba sai don saboda asalin addinin wato Masihiyya, addinin wato Annabi Isa, an gina shi ne akan tausayi da jin kai da kuma taushin zuciya. Ba a gina addinin akan kaushin zuciya da kuma tsananin gaba da mutane ba. Kama kala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce: waja'alna fi qulubil ladina taba'uhu ra'fatan wa rahma. Allah ya ce mun sanya a cikin zukatan waɗanda suka bi Annabi Isa ra'fatan, tausayi, wa rahmatan, da jin kai. An gane ko? Wa rahbaniyya, da kuma son zama a yi ta bauta, a yi ta ibada. Kiristoci an san su da wannan.
To amma kuma wani zai iya cewa Kiristocin da kenan, ba Kiristocin yanzu ba. Wa fi kitabihim, ya ce har ma a cikin littafinsu akwai inda aka ce, man darabaka ala khaddikal ayman fa adri lahu khaddakal aisar. Duk wanda ya mare ka ko ya buge ka a kumatunka na dama, to ka juya masa kumatu na hagun ya buga. Walaysa alqitalu mashru'an fi millatihim, kuma yaƙi ba a shar'anta shi ba a cikin addinin Kiristanci. Duk abin da zaka gani na sunan yaƙi sai dai ka gani a Old Testament, amma a cikin New Testament da magana na asalin koyarwar Annabi Isa, to babu yaƙi, babu kisa a ciki. Wannan abin da Ibnu Kathir ɗin yake faɗa cewa a cikin addinin Kirista, a cikin littafinsu an ce in an buge ka a fuska ta dama ka ba da fuska ta hagu, haka yake in ka duba Luka Sura ta 6 aya ta 29. In ka duba Matthew Sura ta 5 aya ta 39, an ce in wanda ya buge ka ta kumatun dama, to kai kuma karkarama, sai ka juya masa kumatu na hagu. Saboda tsananin abin da aka koyar a cikin addinin Kirista na a zauna lafiya, saboda tsananin abin da addinin Kirista yake koyarwa na cewa mutane dole ɗabi'ar mu yadda Allah ya halice mu dole a samu bambance-bambance na addini da fahimta. To bambanci na addini da fahimta ba shi je jawo abin da zai sa ka yi gaba da mutum musulmi kuma har ya zama cewa wato har ka ce za ka kashe shi ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce zalika bi anna minhum qissisin, ya ce wannan abun ya faru ne, Allah ya bambanta tsakanin Yahudawa da Kiristoci a irin wannan saboda daga cikin Kirista akwai qissisin. Qissisin jam'i ne na alqissis ko kuma alqis. Alqis kuma shine ulama'uhum wa khutaba'uhum, malamansu da masu musu huɗuba da waɗanda suke karantar da su. Sannan kuma wa ruhbanan, sannan daga cikinsu akwai kuma malamai waɗanda suke zama suna ibada. Su ba wa'azi ne da karantarwa ya dame su ba, su fi damuwa su zauna su yi ta yin ibada don kansu. Su ne jam'u rahib wa huwa al-abid mushtaqun min ar-rahba wa huwa al-khawf. Allah ya ce wa annahum la yastakbirun, kuma da yawa da yawa daga cikinsu zaka samu suna da sauƙin kai, ba sa da girman kai. Me Allah ya ce a gaba?
وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. وما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق ونطمع أن يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين.
Barakallahu fik. Wa idza sami'u ma unzila ila rasul, kuma waɗannan mutanen da ake zantawa a kansu idan suka je abin da aka saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na ayoyin Alqur'ani, tara a'yunahum tafidu min ad-dam, sai kaga idan dunansu suna gudanar da, suna bubbugar da hawaye, mimma arafu min alhaq, saboda abun da suka sani na daga gaskiyar abun da ke cikin abun da ake karantawa. Yaquluna rabbana amanna, sai kaga da yawa daga cikinsu ma suna yin imani, suna cewa ya Ubangijinmu mun yi imani, faktubna ma'a shahidin, don haka ya Allah ka rubuta mu daga cikin masu shaida. Wa malana la nu'minu billah, me zai hana mu ba za mu yi imani da Allah ba? Wa ma ja'ana min alhaq, da abun da ya zo mana na daga gaskiya cikin abun da muka ji a cikin littafin mu da abun da muka ji na ci gabansa a cikin littafin da aka saukar wa Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wa natma'u an yudkhilana rabbuna ma'al qaumi salihin, gashi kuma muna kwaɗayin Ubangijinmu ya shigar da mu daga cikin bayin Allah salihai. Wannan Allah yana ci gaba da bayani ne akan ɗabi'ar irin waɗannan Kiristoci waɗanda Allah yake magana a kansu anan, waɗanda suke da sauƙin kai, suke da taushin zuciya, suke da kuma son gaskiya. Irin waɗannan Allah Maɗaukakin sarki yake cewa Zaka ji suna cewa lokacin da duk suka je ana karanta Alƙur'ani, zaka ji suna, wato in suka ji aya da take girgiza zuciya, zaka ga suna zubar da hawaye, suna kuka. Mimma arafu min alhaq, saboda abin da suka sani na daga gaskiya, ai mimma indahum min albisharati bi bi'thati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda abin da suka gani ya gaskata abin da ke cikin littafin su na bisharar zuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muka karanta waɗansu ayoyi a can karatuttukan baya waɗanda suke nuna cewa akwai abubuwa a cikin littafin Injila har a cikin Bible na yanzu da yake nuna bisharar zuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma gaskiyar saƙonsa. Yaquluna rabbana amanna, sai ka ji suna cewa ya Ubangiji mun yi imani, mun yi imani da Annabi Isa kuma mun haɗa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mun yi imani, faktubna ma ashahidin, ka rubuta mu daga cikin waɗanda suke shaida, waɗanda suke shaida akan cewa saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Muhammadu gaskiya ne, waɗanda suke shaida akan mutanen baya, litakunu shuhada a 'alan nasi wa yakuna rasulu alaikum shahida, mu zama daga cikin waɗanda za su yi shaida akan sauran halittun baya daga cikin al'umman Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kenan. Abdullahi dan Abbas ya faɗa cewa ma'anan faktubna ma'a shahidin ai faktubna ma'a ummati ma'a Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ummatihi humu shahidun alladhina yashhaduna li nabiyihim sallallahu alladhina yashhaduna li nabiyihim, sannan kuma annahu qad ballagh walirrusuli annahum qad ballaghu, cewa Allah ka samu daga cikin masu shaida su ne al'umman Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam waɗanda za su yi shaida wa annabinsu cewa ya isar da saƙo, sannan su yi shaida wa sauran annabawa waɗanda za su ba da shaida cewa annabawan Allah a baya sun isar da saƙo. To shine Allah maɗaukin sarki ya ci gaba da cewa suna cewa wa malana la nu'minu billah, me zai sa ba za mu yi imani da Allah ba bayan ga gaskiya ta riga ta zo mana? Me zai sa ba za mu karɓi musulunci ba? Me zai sa ba za mu risina ba mu miƙa wuya ga saƙon Allah? Allah Maɗaukakin sarki yake cewa suna cewa kuma wa natuma wa an yudkhilana rabbuna ma'al qaumi salihin, bayan muna fata Allah ya sa mu daga cikin salihan bayi. Waɗannan da kaji ana magana akan su kiristoci, su ne kiristoci irin waɗanda suke da sauƙin zuciya, suna bin addinin Kirista ne da kyakkyawan zuciya, ta yanda idan suka ji saƙo na musulunci, duk wanda yake bin addinin Kirista da gaskiya, ina rantse muku da Allah, yana bi da gaskiya tsakaninsa da Allah, kuma saboda tsoron Allah ne yana neman ceto ne a wurin Allah yasa yake bin saƙon Annabi Isa, wallahi in ya ji saƙon Muhammadu Rasulullahi sai ya musulunta. In dai da gaske yake yarda da shi a cikin zuciyarsa, kuma yana neman Allah ya cece shi ne, kuma da gaske yana son aljanna ne, wallahi in ya ji saƙon musulunci sai ya gane cewa saƙon addinin Kirista irin wanda Annabi Isa ya zo da shi yana daidai da saƙon addinin musulunci, kuma sai ya musulunta. In ka ga mutum bai karɓa ba, to dama shi ko dai Allah Maɗaukakin sarki bai rubuta masa madarar zaƙin wannan shiriyar Allah ya sa akwai rabonsa a ciki ba, ko kuma asali dama ba yana yi ba ne tsakaninsa da Allah yana neman shiriya, akwai wani abu na cikin son ransa akai, wallahu alam. Irin waɗannan su ne waɗanda Allah yake cewa inna min ahlil kitabi laman yu'minu billah wa ma unzila ilaykum wa ma unzila ilaihim khashi'ina lillah. Daga cikin Ahlul kitabi akwai waɗanda za su yi imani da Allah da gaske, su yi imani da abin da Allah ya saukar musu, kuma in sun ji abin da Allah ya saukar muku suka karanta da gaske, to za su yi imani da abin da aka saukar muku sai su haɗa gaba ɗaya. An fahimta ko? Khashi'ina lillah, suna jin tsoron Allah da gaske, la yashtaruna bi ayati llahi thamanan qalila, kuma ba sa neman abun duniya da ayoyin Allah. Waɗanda suke yi da gaske kenan, ba don su samu wani abun duniya ba. Akan irin waɗannan ne Allah ya ce alladhina atainahumul kitaba min qablihi hum bihi yu'minun wa idha yutla alaihim qalu amanna bihi innahu alhaqqu min rabbina inna kunna min qablihi muslimin. Sai Allah ya ce ulaika yu'tawna ajrahum marratayn bima sabaru wa yadra'una bil hasanati sayyi'ah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Allah ya ce da irin waɗanda muka ba su littafi a baya ɗin nan, to idan dai suka ji alƙur'ani suka saurari abin da alƙur'ani yake faɗa, musamman mutum ya karanta ayoyin da suke magana akan Annabi Isa, ayoyin da suke magana akan Nana Maryamu, da darajar da Allah ya ba da Nana Maryamu a cikin alƙur'ani, Da darajar da Allah ya ba wa Annabi Isa a cikin Alƙur'ani, da abin da Allah ya faɗa akan almajiran Annabi Isa, to tabbas irin waɗannan in suka ji za su ce inna kunna min qablihi yu'minun. Za su ce hum min qablihi yu'minun, tun da masu riga sun yi imani da shi. Kawai in suka ji za su ce wannan yana daidai da abin da muka sani, don haka sai su yi imani. Wa idza yutla alaihim qalu amanna bihi, ana karanta musu Alqur'ani za su ce sun yi imani da shi. Innahu alhaqqu min rabbina, lalle wannan gaskiya ne daga wurin Ubangijinmu. Inna kunna min qablihi muslimin, lalle mun miƙa wuya tun gabanin wannan. An fahimta ko? To Ubangiji yake ce mana waɗannan mutane suna cewa suna fatar Allah ya shigar da su daga cikin ma'al qaumi salihin, daga cikin bayin Allah nagari. Sai Allah ya ce mai fa asabahumullah.
فأثابهم الله بما قالوا جنات تجري من تحتها الأنهار، تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء المحسنين. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم.
Fa asabahumullahu bima qalu jannat, wannan abin da suka faɗan sai Allah ya saka musu da aljanna da shi, tajri min tahtiha al-anhar, wanda ƙarƙashin waɗannan aljannatai ƙoramu suke gudana, khalidina fiha, wanda za su dawwama a cikin aljannar. Wa zalika jaza'ul muhsinin, kuma wannan shine sakayya ga waɗanda suke masu kyautatawa. Walladhina kafaru wa kadzabu bi ayatina, amma waɗanda sun ji wannan abun amma suka kafirce kuma suka ƙaryata ayoyinmu, ula'ika ashabul jahim, waɗannan kan su ne asalin 'yan wuta. Allah ya tattara zancen sai ya ce in suka ji saƙon sun kasu kashi biyu. Akwai waɗanda za su yi imani, sun ji an karanta Alƙur'ani kuma su yi imani da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana cewa ya rantse da Allah babu wani mutum a duniya, ko ba Yahude ko Kirista, da zai samu labarin saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ji Alƙur'ani, ya ji saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya gane menene musulunci, amma ya ƙi yin imani, ya ce illa kana min ashabin nar, face tabbas sai ya shiga wuta. Amma duk wanda kuma ya ji wannan saƙon, saƙon manzon Allah ya zo masa ta hanyar da ya fahimta, ya gane musulunci, ya gane abin da musulmai suke kai, amma ya kangare ya ƙi yarda, to wannan tabbas yana daga cikin waɗanda Allah ya ce ashabul jahim, waɗannan su ne 'yan wuta. Amma wanda ya ji wannan saƙon ya yi imani da shi, ya ɗora bisa imanin da ya yi da Annabi Isa, ya ɗora bisa imanin da ya yi da Nana Maryamu da sauran annabawan Allah duka, ya ci gaba ya ɗora ya gina akan wannan, ya yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya karɓi musulunci, to lallai waɗannan za su samu aljanna kuma za su dawwama a cikinta har abada. Don haka duk wanda yake neman rayuwa ta har abada, yake neman ceto a wurin Allah, to tabbas sai ya haɗa annabawan Allah duka ya yi imani da su, ba tare da ya raba tsakanin wane kuma ya bar wane ba. Irin su ne Allah ya ce fa athabahumullahu bima qalu jannat, ay fa jazahumullahu azza wa jalla bi sababi qawlihim, cewa amanna faktubna ma shahidin. Wannan zancen da suka faɗa na imani da kalman shahada da za su yi, sai Allah ya ba su ladan samun aljanna tajri min tahtiha al-anhar, wadda ƙoramu suke gudana a ƙarƙashin su. Wa zalika jazaa'ul muhsinin, wannan kuma shine sakayya ko sakamako na waɗanda suke masu kyautatawa. To abin da ya rage yanzu shine ya kamata abin da muka fara faɗa wanda waɗannan ayoyi suka nuna mana shine cewa akwai kyakkyawar alaƙa ta ƙaunar zuci tsakanin mabiya addinin musulunci da mabiya addinin Kirista. Haka ne? Abin da muka ji a cikin wannan ayar kenan. Wannan abun abu ne mai tsohon tarihi, tun da haka yake. Amma daga cikin waɗansu ƙarnoni na kusa-kusa baya-bayan nan sai aka fara samun canji da bambanci akan wannan. A da baya ba a samun tashin-tashina da irin wannan gabar da irin yanzu ake samu tsakanin mabiya addinin musulunci da mabiya addinin Kirista. Da alaƙa ce ta maƙwabtaka, alaƙa ce ta jituwa da juna, alaƙa ce ta girmama juna, alaƙa ce kuma ta respecting ɗin addinin juna.
Wanda a sanadiyar wannan ne in Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo tura mutane yaƙi, yakan ce musu: "La taqtulu ashabas sawami", kada ku yarda ku kashe mutanen da suke zama a cikin coci suna ibada. Yakan hana kuma kada a je a rusa wurin ibada. Duk yaƙin da ake da ƙasa da duk yaƙin da ake da waɗansu mutane, yakan ba da waɗannan ƙa'idoji, wanda wannan ya nuna kyakkyawan zama da aka yi tsakanin mabiya addinin Musulunci da mabiya addinin Kirista a da, a yanzu, wato a da kenan. To me ya jawo rugujewan wannan abun a yanzu? Me ya jawo wannan abun ya zama a yanzu babu shi? Ka ɗauki misali yanzu ƙasarmu yanzu a nan Najeriya. Allah ya ƙaddara a sanadiyar zamanmu a yanzu dole muna zama ne tsakanin mafiya yawan population ɗin Najeriya su ne mabiya addinin Musulunci da mabiya addinin Kirista. A wurin statistics ɗin, a wurin wato alƙaluma na ƙidaya na wato FBI, FBI wanda na gan shi tun yaushe ne sun sa su a wurinsu Najeriya 50%, FBI a kun santa na America ko CIA kai, CIA nake son ce, CIA sun ce Najeriya kashi 50 daga cikin 100 musulmi ne, kashi 40 daga cikin 100 Kirista ne, kashi 10 kuma su ne mabiya sauran addinai. Wannan ya nuna koda a wurin kidaya na Turawa, wato yawan musulmai yana kusa ne da yawan da Kirista suke da shi a Najeriya. A cikin kidaya wanda ake na census na Najeriya na baya-bayan nan duka ba a sa addini. Sai a na da ne can tun na 1960s shine wanda aka sa addini a ciki. Shine wanda aka samu musulmi suna da 65%, Kiristoci suna da 30%, sauran kuma suna da 3, suna da 5%. Amma a yanzu haka da yake ba a sa addini a ciki, ba za a iya gane hakikanin asalin adadin wato yawan musulmi a gaskiya ko kuma yawan adadin Kirista ba. Amma dai kowane Kirista ya tabbatar musulmi suna da yawa, kuma kowane musulmi ya tabbatar Kirista suna da yawa. Kuma haka Allah ya sa muke zaune a ƙasa ɗaya. Don haka waɗannan abubuwa da ake yi na tashin tashina da yawan yaƙe-yaƙe da yawan kashe mutane bayan an zauna lokaci zuwa lokaci da jihohi, musamman kuma jihohin Arewa, shin wannan abun don Allah zai haifa mana ɗa mai ido? Kuma wannan abun amfani ne ga addininmu a Musulunci ko amfani ne ga addininsu? Tun lokacin da aka fara irin wayannan rigingimu da za ka iya samu ake yi tsakanin mabiya addinin Musulunci da mabiya addinin Kirista, yanzu in na tambaye ka kai a matsayinka na musulmi, wani ɗaukaka ya kawo Musulunci irin wannan rigiman addini da zaka je an yi riot, an ƙona coci, an ƙona masallaci? Akwai wani ɗaukaka da zaka ce yanzu ya ba da Musulunci wannan abu? Akwai wani amfani da zaka gani a ƙasa musulmi sun samu? Sannan akwai amfanin da Kiristoci suka samu akan wannan abu? Musulunci ya yarda da jihadi, kuma jihadi yana ɗaya daga cikin sha'air ɗin Musulunci, kuma babi ne ma daga cikin babi na fiqh, kuma babi na aƙida a Musulunci. Aƙidar Ahlus Sunna wal Jama'a shine aljihadu madin ila yawmil qiyama. Amma jihadi irin na Musulunci wanda aka san shi a cikin littafi, jihadi ne na tsari, ba jihadi ba ne irin na hatsaniya. Abinda ake yi irin galibi irin wannan da nake nufi, irin wanda nake faɗa, hatsaniya ne, ba jihadi ba ne. Sannan rikicin addini ne sunansa, ko rikicin kabilanci zai juya ya koma addini. Wannan abun ba zai haifar mana komi ba wallahi a ƙasar nan. Kuma lokaci yayi da ya kamata musulmi da Kirista dukansu su yi wa kansu faɗa. Ƙalubalen da yake gaban ƙasar nan a yanzu haka, da ƙalubalen da yake tsakanin mu a tsakanin mu musulmi da mabiya addinin Kirista, ba za ka taɓa iya kasa Kirista duka su zama musulmi ba a Najeriya, kuma ba za ka taɓa iya kasa duka musulmi su koma Kirista ba a Najeriya. Huwa alladhi khalaqakum faminkum kafir wa minkum mu'min, dole haka za a yi. Kuma lakum dinukum waliya din. To yanzu irin wannan rikice-rikicen an yi shi a cikin gari gaba ɗaya, an yi shi a cikin makarantu, an yi shi kusan duk arewacin Najeriya, ba inda bai motsa ba a tsakanin akan irin wannan hayaniyar. Wallahi ba zai kai mu ko ina ba. Abin da za mu ji na alaƙa da take tsakanin mabiya addinin Musulunci da mabiya addinin Kirista a da tun daga zamanin Annabi sallama zai nuna mana cewa ya kamata mu yi wa kanmu faɗa, mu canza wannan abu. Kuma ni na tabbatar da cewa in za mu yi adalci, in aka samu irin wannan hatsaniyar, ana samun laifuffuka daga dukkan ɓangarorin. Ana samun tsokana daga wurin Kiristoci, kuma ana samun tsokana daga wurin musulmi tabbas. Kuma rashin wayewan kai yana daga cikin abin da yake ƙara wannan.
Wayewan kai a addini da kuma wayewan kai a rayuwa. Mutumin da ya fahimci addininsa da gaske ba zai hatsaniya ba. Mutumin kuma da ya fahimci rayuwa da kyau da manufarta da yadda muka sa a gaba a ƙasar mu, to wallahi hatsaniya ba za ta kai mu ko ina ba. Sai dai kullum a ta samu rigima, wanda hakan ne yake shafar siyasa, ya shafi zamantakewa, ya shafi harkar gwamnati, ya shafi har a makarantu, ko ina wannan abun ya taɓa, saboda wannan rashin fahimta na menene asalin matsayin bambanci da ke tsakanin, wato alaƙa ta zamantakewa tsakanin Musulmi da Kirista. Bari fara mana da cewa, wato mu sani da cewa mabiya addinin Kirista, alaƙa ta ɗaya kenan da take tsakanin Musulunci da Kirista. A yanzu haka a duniyan nan babu wasu mabiya addini a duniya kaf da suka fi yawan karɓan Musulunci kamar Kirista. Ko ba ku yarda ba? A nan Najeriya mafi yawan waɗanda suke musulunta a hannunku mabiya wani addini ne? A America da inda aka ce Islam is the fastest growing religion, Musulunci ya fi kowane addini saurin karɓuwa da yaɗuwa a ƙasashen Europe, mabiya wani addini ne suke shiga? Yahudawa suna shiga Musulunci ne? Za ka iya nuna min wani ba Yahude da za ka ce gashi an je an yi wa'azi sun shiga Musulunci? Amma za ka ji gari guda mabiya addinin Kirista sun karɓi Musulunci. Yanzu wannan bai ishe mu ba? Babu wasu mabiya, akwai addinai a duniya kala-kala, amma wallahi babu addinin da suka fi sauƙin karɓar Musulunci kamar mabiya addinin Kirista. Kuma ka duba a duniya zaka ga haka ne. Makwabtanka kai yanzu ko ina kake a Najeriya, makwabta nawa zaka iya tuna wanda suka musulunta? Zaka tuna da meye addinin su, zaka samu Kirista ne. Wannan abun ya fara faruwa tun daga abun da muka karanta na wannan ayar, tun lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai mun faɗi abun da ya fama da Yahudawa. A gaban su fa ya zo ya fara wa'azi, kuma ya yi hijira ya dawo Madina, kuma suna karantawa a littafinsu. Amma na karanta muku abin da wato wannan baiwar Allah, matan manzon Allah Safiyatu bintu Huyay, take cewa babanta da baffanta suna cikin manya-manyan, shi sarki ne wannan kuma babban malami ne. Suka je suka kwashi tawaga za su je su ga annabin da ake faɗa, saboda sun karanta suna gani suka gane shi, amma suka ga Balarabe ne, sai suka dawo suka yi tsaki suka ce ba za mu yi imani da shi ba. Haka ya zauna da su a cikin garin, amma dole haka sai da yaƙi ya raba su suka bar garin, amma ba su yi imani da shi ba. Sai Abdullahi bin Salam da ɗan kaɗan daga cikinsu. Amma manzon Allah bai taɓa taka ƙasar Habasha ba, bai taɓa taka ƙasar Kiristoci ba, wasiƙa kawai ya aika da mutanensa, amma duka mutanen garin da sarkinsu suka yi sujada suka karɓi musulunci. Shine abin da Allah yake gaya mana. Yaquluna amanna faktubna ma'a shahidin, yaquluna rabbana amanna faktubna ma'a shahidin. Sannan kuma bayan haka mu ɗauki misali na biyu, hadisin da yake cikin Sahihu Muslim, wani hadisi mai ban mamaki na wani daga cikin sahabban Annabi sallallahu da ake ce masa Tamim Addari. Wannan Tamimu Addarin Kirista ne, ba Yahude ba ne, Kirista ne Tamimu Addari. Sai ya tashi yayi tafiya, sun je sun shiga teku, suna tafiya sai igiyan ruwa abin nan sai ta yi wancakali da su, wannan jirgin ruwansu ya kife, shi kuma igiyar ruwa ta jashi har ya je ya samu kansa a wani tsibiri, wanda ina je a karatun bara ko bariya mun yi magana akan Dujal, ko na manta muka yi magana akan Dujal, wanda ya je akan wannan tsibirin har ya je ga Almasihu Dajjal, Dujal inda ake ga mana zai bayyana. Bayan ya je ya ga Dujal, saboda labarin yana da tsayi, ya samu daga baya ya tsira, ya dawo, kuma ya dawo garinsu, kuma ya dawo har Madina. Wannan mutum mabiya addinin Kirista ne. Shi kuma ya saba jin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana ba da labari akan Dujal. Wannan Tamimu Darin da ya je ya gamu da Dujal, sai Dujal ya ce mishi daga ina kake? Ya ce daga ƙasashen Larabawa. Ya ce akwai wani da zai bayyana a ƙasashen Larabawa, sunansa Muhammad. Ya bayyana? Ya ce ya bayyana. Sai ce to lokacin fitowa na yayi kusa, in dai ya bayyana. Shine kuwa shi kuma Tamimu Dari yana zuwa sai ya zo gaban manzon Allah sallallahu da kansa, ya ce masa na zo in baka labarin abin mamaki da na gani, na je na ga wani kuma ya ce mun shine Dujal, kuma ya tambaye ni labarinka, ni kuma na bashi labarinka. Manzon Allah sallallahu ya tara jama'a ya ce na kasance ina baku labari akan Dujal, kuna gani haka kawai, to ga abin da zai kara muku imani, ga wannan mutumin kun san Kirista ne, ya gaya muku abin da ya faru.
Tamimu Dari ya gaya musu, duk kansu suka ƙara imani, shi kuma ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Wannan duk mabiya addinin Kirista ne. In ba Yahude ne, wallahi ko menene, su ne ma za su bi dujal din su yaƙi musulmi a ƙarshen duniya. Misali na biyu shine, wato misali na biyu shine Allah ya ga mana a cikin Alƙur'ani, kamar yadda yake cikin Suratul Hadid, cewa mabiya addinin Kirista su ne wanda suka fi kowane mabiya addini taushin zuciya da kuma tausayi. Ko a yanzu haka a duniya kana ganin haka is reality. Na tabbatar da cewa yanzu haka duka ku sani, duk da cewa siyasar Amerika da siyasar ƙasashen Europe siyasa ce ta capitalism da kuma su danne na ƙasa, saboda duk damuwarsu maganin economy ne, kuɗi ne duk babbar matsalarsu. To amma ina tabbatar muku da cewa in kai la'akari da ƙungiyoyi da suke da su na agaji, ƙungiyoyin da suke da su na taimakon mutane in an samu abubuwa irin na natural disasters, da kuma taimakon da suke ba da ƙasashe a duniya, ciki har da ƙasashen musulmi, zai sa ka tabbatar da maganan cewa suna da taushin zuciya. Wata ƙasar Yahudawa ce ka taɓa jin ta ba da wani taimako ma ƙasashen musulmi? Amma akwai ƙasashen musulmi da yawa a duniya wanda sun dogara da kuɗin da suke samu ne daga Amerika da Ingila, ko ba gaskiya ba ne? Akwai ƙasashen musulmi da yawa wanda kafin su yi budget sai sun jira abin da za a san musu. Waja'alna fi qulubil ladina tabauhu ra'fatan wa rahma. In sun ga dama suka riƙe kayan su, za a ce dole su bayar? Lokacin da aka yi girgizan ƙasa, in ba ku manta ba, a Pakistan aka yi wata mummunan girgizan ƙasa wanda aka mutu, da lokacin da aka yi wannan abun tsunamin nan, ai duk ƙasashen musulmi ne ya shafa galibi. Wallahi ina tunawa ƙasashe na farko da suka fara kawo gudumawa a duniya, jiragen saman Amerika ne suka zo domin kawo agaji da ba da mutane abun taimako. Kuma har yanzu nan United Nations wanda suke taimakon irin 'yan gudun hijira, yanzu 70% na 'yan gudun hijira a duniya musulmi ne, saboda ƙasashen da aka fi yin yaƙi a duniya duk musulmi ne. Amma United Nations ɗin nan tana hannun waye? Tana hannun Kiristoci ne. Kuma duk inda ka je a duniya, in ka ga hemaye ko ka wani abu inda ake taimakon 'yan gudun hijira, za ka samu na Majalisar Ɗinkin Duniya ne, ko Majalisar Ɗinkin Duniya nan tana hannun Amerika ne. Amerika kuma Kirista ce. Jama'a, an fahimce ni? Sannan kuma bayan haka, abu na gaba shine addinin Musulunci tun a zamanin Manzon Allah sallama ya nuna mana cewa musulmi suna iya shiga cikin wurin bautan Kirista, kuma Kirista suna iya shiga cikin wurin bautan musulmi. Musulmi yana iya shiga coci, nake so in faɗa, sannan Kirista yana iya shiga masallaci. Kuna ji na? Kwanakin baya waɗanda suke bin Facebook za su ga lokacin da aka yi ta yin wani debate a lokacin da ɗan takarar shugaban ƙasa na Najeriya yanzu ya je coci, aka yi ta maganganu cewa mai zai sa ya je coci, shi kuma zai yi kaza. Sai ne wani rubutu mai yawa a cikin Facebook, waɗanda suka karanta sun karanta, wanda nake nuna abin da yake nuna halalcin musulmi ya shiga cikin coci ba laifi ba ne. Ga kaɗan daga ciki. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shi da kansa ya ɗauki Abdullahi ibn Mas'ud, suka je suka yi wa'azi ma waɗansu daga cikin Ahlul kitabi, kuma ya shiga cikin cocinsu. Wannan hadisi Imamu Ahmad ya rawaito shi, Imamu Hakim ya rawaito, kuma hadisi ne ingantacce. Sannan mun ba da misalin hadisin da yake cikin Sahih Bukhari da Muslim na Ummu Salama, matar Manzon Allah sam, da ta ce ta shiga coci a Habasha kuma ta ga abubuwa, har ta zo tana ga wa Annabi yanda coci yake. Manzon Allah shi bai taba ganin coci ba har ya bar duniya, amma ita take ga masa ga yanda yake. Kuma Manzon Allah sallama yake inkarin abin da ake a ciki na bautan wannan gunkin da suka sa din, amma bai yi inkarin, bai ce me yasa kika shiga coci ba. Daga ciki mun kawo hadis, mun kawo athar abin nan, hadisin da Bukhari ya rawaito shi mu'allakan a cikin Sahih Bukhari, ya sami shi babu salati fil kanisa, babun da yake nuna halalcin kayi sallah a cikin church, a cikin Sahih Bukhari. Ya kawo kuma riwayan Abdullahi ibn Abbas cewa yana yin sallah a cikin coci, sai dai in a cikin cocin akwai gunki. In babu gunki a cikin coci, yakan yi sallah a ciki. Abdullahi ibn Abbas kuma kowa ya san shi. Mun kawo misalin Sayyidina Umar a lokacin da aka yi fathu Sham, aka buɗe ƙasar Sham, ya zama tana ƙarƙashin musulmi, kuma wanda galibinsu Ahlul kitabi ne, wanda akwai Yahudawa akwai Kiristoci. Cewa Sayyidina Umar ya tashi da kansa suka tafi ƙasar Sham.
Da suka je ƙasar Sham, wanda lokacin shine khalifa, wanda kuma kusan a lokacin shine shugaban duniya, don lokacin kusan musulunci ya yi conquering mafi yawa, kusan two-third ɗin ƙasashen duniya duka suna ƙarƙashin Umar ne. Kusan shine shugaban duniya duka. Amma ya je Sham, sai Kiristoci suka ce, "Muna gayyatar ka, khalifa, ka zo cikin church, za mu yi maka walima, za mu yi maka liyafa." An fahimta? Aka aika masa da waɗansu daga cikin manya-manyan Kiristoci, suka je suka isar. Sai Sayyidina Umar ya bada uzuri, ya ce, "Ni ba zan samu zuwa ba, amma zan yi honoring din invitation ɗinku, bari in tura deputy na." Sai ya aika da Sayyidina Ali ibn Abi Talib, ya ce, "Ka je ka wakilce ni." Ya ɗauki wasu daga cikin sahabbai suka tafi, suka shiga cikin church kuma suka ci abinci tare da su. Wannan Ibnu Qudama ya kawo shi, wanda Ibnu A'id ne ya rawaito shi a cikin Futuhu Sham, kuma Ibnu Qudama ya inganta wannan riwaya. Sannan Ibnu al-Qayyim ya faɗa a cikin Ahkamu Ahli Dhimma cewa Abdullahi ibnu Ahmad ya ruwaito cewa daga cikin sharuɗan da Sayyidina Umar ya rubuta musu a wancan lokacin na da yake sun faɗa ƙarƙashin gwamnatinsa, ya ce shine za ku bar cocinku ya zama accessible ma duk musulmi in yana so ya shiga. Wani ya nuna cewa wato ba tsananin gaba ba ne, tunda har za a iya sawa, ya halatta ka shiga cikin cocinsu. Don haka idan kana da wani aboki Kirista, wannan zan faɗa ɓalo-ɓalo, kuma kaga cewa zai yi amfani a da'awa ta musulunci da nuna samaha da musamaha irin ta musulunci, aka gayyace ka coci, to ya halatta ka shiga cikin coci. Kuma in ka shiga cikin coci, in mutum ya ce maka ka aikata haram ko ka yi shirka, ka kama masa hadisin da na kawo. Jama'a, an fahimta? Abinda malamai suka ce shine ya zama a cikin shiganka akwai maslaha, maslaha ta addini ko maslaha ta rayuwa. Wata tattaunawa ta zaman lafiya a unguwarku, sai aka ce yau za a yi a masallaci, gobe kuma za a yi a coci. To an zo a coci ka ci gaba, ka shiga ba? Za a haɗu da shugaban musulmi da shugabannin Kirista saboda a tattauna yadda za a yi a kyautata alaƙa, a zauna lafiya, a yi waye da sauransu, ko a samu wata maslaha, ko ku magance 'yan ta'adda a tsakaninku, wanda akwai a Kirista, akwai a musulmi, kowa ya sani. Sai kuka ce za ku yi wannan, sai aka ce a je a yi a coci. To ya halatta ka je bisa ga wannan abubuwan da na karanta mana. Jama'a, an fahimta? Abin da aka hana shine kada ka shiga cikin harkar ibadarsu. Wannan lakum dinukum waliya din, kar ka manta da wannan. Addinin ka daban, nasu daban, amma shiga cikin coci shi kuma daban, saboda ba ka je ba ne don ka yi addinin su, kai kana wakiltar addinin ka ne a wurin. Kamar yadda kuma jumhurin malamai suka ce ya halatta Kirista ma ya shiga masallaci. Jumhurin malamai suka ce ya halatta Kirista ya shiga masallaci. Wannan ita ce masabar Shafi'iya, ita ce masabar Imamu Ahmad ibn Hanbal. Masabar Malikiya su ne wanda suka ce a amma ya halatta a masabar Hanafiya kan ma ko ina, hadda Masjidil Haram. A masaban jumhurin malamai banda cikin Makka ba za su shiga ba, amma ko ina za su iya shiga. Masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi, hadisin yana cikin Sahih Bukhari da Muslim. Thumama ibn Usal, wanda shi arne ne ma mai bautan gunki, Annabi yasa aka ajiye shi a cikin masallaci, ya kwana 3 a ciki. Inda laifi ne, Annabi ba zai sa a sa shi a cikin masallaci ba. Jama'a, an fahimta? Don haka ya halatta su su shiga cikin masallaci, ya halatta musulmi ma ya shiga cikin church, amma kamar yadda na ce muku, ya zama akwai maslaha ta addini ko maslaha ta rayuwa. Ba za ka baje ba ne don saboda addinin su, za ka je kana wakiltar naka addinin, ko kuma wani taro wanda yake da alaka da zamantakewa, wani social issue ko political issue ya haɗa ku, wannan ba laifi ba ne. Jama'a, an fahimta? Sannan kuma abu na ƙarshe da nake so in gaya mana shine, wato tun daga lokacin da aka samu a lokacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abin da ya faru tsakaninsa da Najashi. Wannan Najashi din duka daga baya sun zo sun musulunta saboda kyakkyawan mu'amala da kuma gaskiya da kuma adalci irin wanda su suka yi wa musulmi da wanda musulmi suka musu. Tun lokacin da Manzon Allah sallama yake Makka, ba a samu waɗansu waɗanda suka taimake shi ba a farkon mission ɗinsa sai Kiristoci. Hadisin yana cikin Sahih Bukhari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fara da'awarsa, da aka batun Yahudawa kan ma su yi magana da shi babu wannan, ballantana kuma mushrikai. Amma Manzon Allah sallallahu da aka yi persecuting ɗinsu, aka rasa yadda za a yi, tsanani yayi yawa, sai tara mutane sama da mutum 70, ya ce musu yi hijira su bar garin nan. Suka ce, "Ina za mu je ya Rasulallah?" Sai ce, "Ku tafi Habasha, ku tafi Ethiopia, garin Kiristoci, saboda can ba a zalunci."
Haka suka je kuma haka aka karɓe su. Kuma saboda adalcin da sarkin yake da shi, su kuma Ƙurayshawan Makka masu gaba da manzon Allah sallama da suka ji, sai suka tura da abincin hanci, suka tara da kayan abun nan, kyaututtuka, suka ce a kai. Amr ibn al-As shine jagoran tafiyar. Suka ce a kai ma wancan, a ce mishi ya ba da su a hannu a kawo su, sun yi laifi ne. Don haka suka je, su waɗannan sun isa, shi kuma ya ba su masauki, ce ku je ku zauna abin ku, you are safe. Su kuma waɗannan suka zo suka ce ga wasu mutane sun gudu, sun aikata laifi, sun gudo garin ka, don haka a ba mu su, ga abun goro da aka ce mu kawo maka. Sai ce to ku ajiye abun goro a gefe, bari in aika su zo sai ku yi bayani a gaban su. Aka je aka kira su, ya ce ku kun zo gari na a matsayin ku na baki, ban san ku ba, amma wasu sun zo sun ce ku masu laifi ne, bari a yi magana. Al-Abbas baffan manzon Allah sallallahu alaihi shine spokesman a madadin musulmi. Amr ibn al-As shine madadin waɗancan Qurayshawa, lokacin bai musulunta ba. Don haka ya tashi ya ce waɗannan mutane mun zo ne a ba mu su, manya-manyan 'yan ta'adda ne. Shikenan sai ya ce to amma zan tambaye ku, ku ga mun gaskiya. Ai sai ya ce ma waɗannan, ku kuma kun ji abinda suka ce, me za ku ce? Sai ya ce to bari mu tambaye ku, ku faɗi tsakaninku da Allah, ku faɗi gaskiya cewa mun yi kisan kai ne ake neman mu a yanke mana hukunci? Suka ce ba ku kashe kowa ba. Mun yi sata ne ake neman mu a yanke mana hukunci, mun ci kuɗin wani? A ba ku ci kuɗin wani. Mun yi kaza ne? Duk ba ku yi ba. Shine ya ce to menene laifin su? Ya ce shine sun fita daga cikin addinin kakanninmu. Sai ce to ku me yasa kuka fita daga addinin kakanninsu? Ai shine kakanninku kuna addini tare, kuma me yasa kuka fita? Sai suka ce saboda da muna addinin shedan ne, sai muka samu addinin Allah da gaskiya, sai muka karɓa. Menene addinin shedan din? Yace shine muna bauta wa gunki. Menene addinin Allah? Shine manzon Allah ne ya bayyana mana, ya karantar da mu kaza da kaza da kaza, sai muka yi imani. To waye kuma manzon Allah? Sai magana ta dawo sabuwa. Ku gaya mun labarinsa. Ya ce ai yana koyar da mu kaza da kaza da kaza da kaza. Ya ce ɗan karanta mun kaɗan daga cikin abin da yake koya muku. Sai ya karanta masa a Suratul Ankabut da Suratul Rum. Sai ya ce kai, karatun kan nan ya mun daɗi, ƙara mun mana. Sai ya karanta masa Suratul Kahfi. Sai ce amma wai na labaran ai ma ina jin su ai a cikin littafin mu. Sai ce to amma babu wani abin da ya ga muku akan Annabi Isa da kuma Nana Maryamu? Ya ce akwai, ga Suratu Maryam. Yana karanta masa Suratu Maryam kawai sai ya fashe da kuka. Shine ya ce ma waɗannan, ya ce ku tattara naku ya naku, ku tattara kayan da kuka kawo mun, ku bar garin nan, waɗannan ba abin da zai taɓa su, ku zauna ku yi ‘yancin addinin ku. Aka yi hijira zuwa Habasha har sau biyu. Daga baya wannan mutumin ya ƙulla alaƙa tsakaninsa da manzon Allah san alaƙa mai ƙarfi. Don haka wannan mutumi kuma har ya zo ya mutu akan musulunci. Manzon Allah ba su taɓa yin ido huɗu da manzon Allah ba sallama. Amma haka manzon Allah sallama, mala'ika Allah ya aiko shi ya ce a gaya masa cewa sarkin nan na Habasha Annajashi ya rasu, don haka manzon Allah ya tashi ya tara jama'a je a masa sallah, saboda a can mutane ba za su masa sallah ba. Don haka haka aka tara mutane aka je bayan gari, manzon Allah ya masa sallah. Don haka Najashi yana aljanna. Jama'a an fahimta ko? Wannan alakar haka dai ta ci gaba har zuwa bayan manzon Allah sallama. Da yawa daga cikin garuruwa na Kiristoci suka zo suka karɓi addinin su suka musulunta. Ba a zo an fara samun matsala ba mai tsanani har sai lokacin da Crusaders, in kun san labarin Crusaders, wanda sun fara yin attacking ɗin ƙasashen musulmi ne lokacin da wato daular Spain, Andalus kenan, lokacin tana hannun musulmi, suka je suka yi ta'addancin da an daɗe a tarihi ba a ga irinsa ba. Suka kashe musulmi, suka ɗauki legacies ɗin musulmi na civilizations ɗinsu suka rusa. Ya zama an kashe mutane ta yadda jinin da yake kogin garin gaba ɗaya sai da ya canza ya koma ja. Haka suka yi, suka kakkashe musulmi. Sannan Crusaders inda suka je abin nan Jerusalem, lokacin Jerusalem tana hannun musulmi, shi ma haka. Daga nan ne inda aka fara samun matsala. Sannan sai kuma tun daga kan 16th century, lokacin da kuma Turawan mulkin mallaka suka fara shiga ƙasashen musulmi, suna yi da niyyar karɓan economy da karɓan siyasa da karɓan mulki, sannan kuma da sa su dole su shiga addinin Kirista. Shine inda aka fara samun matsala, wanda sun yi wajen shekara 500 suna yin wannan. Don tun daga 15th century har zuwa 20th century ana yin colonialism. Wannan shine asalin inda matsala ta fara faruwa. Shi yasa musulmi suka fara, kamar yanzu nan Najeriya da na baku tarihin yanda aka yi aka juya Wato daular Usmaniya. Kuma kowa ya san waɗancan mutanen British imperialist Kiristoci ne kuma missionaries ne, suna yada addinin Kirista, wanda haka ne yasa da yawa suka ƙi su shiga makaranta, sai dai an saka dole, saboda zaka je kuma ana koya maka addinin Kirista. Wannan shine dalilin inda aka fara samun matsala tsakanin Kiristoci da Musulmi, lokacin da ya zama an fara sa dole da kuma a ƙwace gwamnatin Musulunci a ce su dawo karkashi. Kuma kowa ya san yadda aka yi colonialism, kuma kowa ya san ƙasashen Afirka, kusan 90% ɗin ƙasashen Afirka dukkansu suka zama ƙarƙashin mulkin mallaka, kuma da yawa daga cikin su ƙasashen Musulmi ne, wanda kuma wasu ana shari'ar Musulunci amma aka hana. Mu yanzu gashi muna daga cikin waɗanda muke bin wannan bashin har yanzu. Don haka wannan shine abin da ya jawo. Don haka mu a yanzu a ƙasar mu da Allah ya sa dole dalili ya sa mun haɗu tsakanin Musulmi da Kirista, ana zaune a cikin ƙasa ɗaya, ya kamata, kamar yadda na ce, mu gane bambancin da ke tsakaninmu, saboda wato kowa ya ba da 'yancin kowa, kuma ya zama mun yi rayuwa irin ta addini da kuma ta rayuwarmu a cikin zaman lafiya. Amma abu na ƙarshe da zan faɗa shine maganar da wato Sardauna, Allah ya ji kansa, yake cewa lokacin da ake cikin parliament ɗin Najeriya, ake cewa ba za mu taɓa samun mu ɗinke ɓarakar da ke tsakaninmu ba until we forget our differences, sai mun manta da bambance-bambancenmu, ya zama ba bambancin addini. Shi kuma ya ce, "Objection, ba za mu taɓa warware matsalolin da suke tsakaninmu ba until we understand our differences, sai mun gane bambancinmu. Akwai bambanci tsakaninmu, ni Musulmi ne, kai kuma Kirista ne, addininmu daban, kuma ba za a ce za mu haɗa addini a wuri guda ba, amma ka yi respecting addini na, ni ma in yi respecting ɗin naka." Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskure, Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.